Alaka kamala Sijjika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 25 ga watan Al-Muharram, shekara 1448 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 10 ga watan Yuliyo, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbala Allah minhuma jami'a. Wannan mazhab na Malik mazhab ne da aka gina shi akan koyi da magabata salihai, kamar yadda mai risala ya ce: wa fi ittiba'i salaf salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj mustanbatu. Koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne suka fi cancanta a yi koyi da su game da abubuwan da ake ta'awili kamar littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sannan kuma su suka fi cancanta a riƙe da abin da suka fitar na bincike-bincike da ishtihadin su, domin su ne suke kusa da zamani wanda yake tsarkakakken zamani. Ibn Salah yana cewa: kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a a ciki. Mun san ko gargaɗin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya game da bid'a, ya ce: wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan kuma duk wata bid'a a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda yake babu bid'a a ciki, ga shi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas. Allah ya ba mu ikon riko da ita. To, har yanzu muna babi da ke maganar zihari. A zihar mun tsaya inda lafazozin da yake in mutum ya furta su ba zihari ba ne. Ya ce: labiyan wata'atuki wa wata'atu immi. Labi in wata'atuki wata'atu immi. Cikin lafzozin da ba zihari ba ne shi ne mutum ne ya ce wa matar shi in ya take ta to ya take washi. Wannan ba zihari ba ne, la shay alaihi. Au la a'udu limasiki hatta amasa ummi, ko ba zan sake dawowa ba in shafe ki har sai na shafi mahaifiyata, kamar yadda shi zai ce, shi ma ba zihari ba ne. Wala uraji'uki hatta uraji'u ummi, ba zan dawo da ke ba har sai na dawo da uwata. Fala shay'a alaihi. Wayannan lafazozin babu kuma ya gare shi, babu lafazin zihar, babu kuma kinaya a cikin shi na cewa ya haramta ma kanshi matar shi da wani abu da Allah ya haramta mishi. To, za mu shiga wani abu wacce wa ta'addadatil kaffara. An san in mutum ya yi zihari yana dawo, in ya dawo, والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. ثم يعودون، wanda suka yi zihari ya ce ma matan shi anti ka zahari ummi, shine zihar. Sai in ya faɗi da lafazin nan zihar, to shine sarihi. In kuma kinaya ne, ya zama cewa akwai wani abu wanda yake ya nuna ya haramta makan shi wannan mata. Thumma ya'uduna, sai kuma su dawo daga wannan maganar da suka yi, to sai sun yi kafara. To wannan kafara, kowane zihari yana da kafara ɗaya, kowane zihari yana da kafara ɗaya. To yaushe ne ake samu wa ta'addadatil kafara? In aada thumma zahara. In mutum yayi zihari, bayan yayi zihari sai ya Sai ya sake dawowa, aka ce bi wat'in aw takfirin. Bayan ya yi zihari sai ya taki matar, ko yi kafara kamar yadda ake so, ba ya taki ba. Bayan ya yi wannan kuma thumma zahara, sai sake mata zihari kuma. To a wannan zai sake ma ziharin nan da ya na biyu shi ma kafara shi. In kuma haka nan bayan ya sake dawowa ya sake kuma yin zihari, zai sake wani zihari haka ya zuwa har ƙarshe. Aw qala li arba'in man dakhalat aw kullu man dakhalat aw ayyatukum dakhalat. Mutum ne yana da mata huɗu, sai ya ce musu man dakhalat minkum ad-dar fa hiya ka dhahri ummi, misali. Ko zai ce man dakhalat min kunna, duk wadda ta a cikin ku, ko kullu man dakhalat, kowace a cikin ku ta shiga, ya ƙara kullu lil umum. Aw ayatu kunna, kowace ɗaya ku da ta shiga wannan gidan, to ta zama kamar bayan uwashe zihari, zihari ɗaya da wayannan. To wayannan duk lokacin da wata ta shiga sai ya ziharin, sai ya yi kafarata. In ta farko ta shiga kafara, ta biyu ta shiga kafara, ta uku ta shiga kafara, zai ta kafara. Tunda wannan lafazin ya nuna kowace ɗaya daga cikinsu, ko da yake lafazi ɗaya ne amma zihar ne guda huɗu. La in tazawwajtu kunna, amma inda ya ce fa'antunna alayya ka zahari ummi, la ɗin nan wannan hukuncin da zai zo ba a takrar, ba a maimaita zihari. Wanda ya ce ma matan shi huɗu, ko kafin ya aure su mata guda huɗu, ya ce in na aure ku to ku kun zama kaman bayan mahaifiyata, shi mai magana da lafazi ɗaya. To in ya aure su zihari ɗaya tak zai yi, ba huɗu ba. Au kullum maratin, ko kowace mace ya aura ta zama kaman bayan mahaifiyar shi, shi ma zihari ɗaya zai yi. Au zahara min nisa'ihi, ko kuma mutum yana da matan shi guda huɗu, dukkan su ya ce musu antunna ka zahari ummi, matan gaba ɗaya ce da kalma ɗaya, dukkan su kaman bayan mahaifiyar shi. To wannan kafara ɗaya zai yi, in ya kai shi kenan sauran ta wadatar da shi. Au karrarahu, kafara ɗaya zai yi ma ko da ya ce ma mace anti ka zahari ummi, anti ka zahari ummi, ya ta maimaitawa, kafara ɗaya ce. Sai dai me in yayi niyyan kowace kafara, kowane zihari da yi, in yayi niyyan cewa daban ne, to wannan zai yi adadin da yayi. Amma in dai kawai ɗaya ne bai ba wannan niyya, a ɗaya zai yi. Aw allaqahu bi muttahidin, in mutum ya rataya ziharin shi da wani dalili guda ɗaya, muttahid, amma kuma ya karrara shi. Illa bista thawba fa anti ka zahri ummi, illa bista thawba fa anti ka ahli, ya ta maimaitawa. To wannan shi ma tunda abin da ya maimaita ɗaya ne, tufa ɗaya ne, to zihar abin nan kafara ɗaya zai yi. Amma da ya bambanta abu da yawa, ya ce wa mata illa bista thawb, in kin sa tufan nan, wa dakhalta dar, kika shiga wannan, la in labista thawb fa anti ka zahri ummi, kun ga ɗaya ko? In dakhalta dara fa anti ka zahri ummi, biyu kenan. In kallamtuki fa anti ka zahri ummi, uku. In akaltu ta'amiki fa anti ka zahri ummi, kun ga huɗu ko? To wannan sai yayi kafara ne, kowane abu daban-daban sai ya mishi kafara. Amma in abu ɗaya ne ya karrara ya ta maimaitawa, to wannan abu nan.
Illa an yanwiya kaffaratin, sai dai ya niyan kaffarori da yawa, fata zuba sai ta lazumce shi. Wayan abubuwan nan da ake nufi cewa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya zai yi, amma in shi a niyyar shi daban-daban ne, to ta lazumce shi ya yi kaffara adadin abin da ya maimaita. Walahul mas ba'da alwahidati ala al-asah. To ba an ce in mutum yayi zihari akwai kafara kan shi ba? To in yayi ziharin da yake muta'addid, akwai kafarori da yawa a kan shi, sai yayi kafara ɗaya, a ce saura biyu ko? To da kafara ɗayan nan zai iya shafan matar shi alal asah akan abin da ya fi rinjaya, amma suna cewa a sai ya ƙare gaba ɗaya, amma alal asah zai iya daga yayi ɗaya, ba sai ya dukan ba, amma kuma zai dukan, sai dai an bashi yayi. Wa haruma qablaha al istimta, kafin yayi wannan kafaran kuma haruma, haramun ya ji daɗi da matar shi. Haruma istimta, ya haramta. Wa alaiha man'uhu, kuma ita matar ta san miji ya yi zihari da ita, ya zo ya kusance ta, tana da haƙƙin ta hana shi. Kai, ba ma tana da haƙƙi ba, wajibi ne ta hana shi ya kusance ta, ya istimta'i da ita. Istimta shine ma ya koda taɓa ta yayi.
Kamar kenan matar da mutum ya yi mace ta san cewa mijinta ya yi mata saki.
A dama ai sai ta sani a zihar, eh.
Shi ne ce kamar matar da ta san kenan mijinta ya yi mata saki uku babu shaidu.
Eh, kamanta.
Kenan ita ma za ta zama ɗaya da wannan kenan.
Eh, wannan, amma ita wancan ba matar shi ba ne, amma wannan matar shi ce. Na abin da ya haramta istimta'i, kuma tana da haƙƙin ta hana kanta. Wa wajaba in khafatu raf'uhu lil hakim, kuma ya wajaba in ta ji tsoron mijin zai afka mata, ya tilasta ta ta kai ƙara zuwa alƙali ko shugaba, ta ce gashi wani ya yi zihari da ni, gashi kuma ya zo yana so ya kusance ni. Sai alƙali ya kira shi, ya ɗauki matakin da zai ɗauka a kan shi, domin kada ya yi abu wanda yake haramun ne. Wajaza kaunuhu ma'aha in umina. To wanda ya matar shi zihari, ya halatta ya zama yana gidanta, ko da ma ɗaki ɗaya, ma'aha, tare da ita, in umina, in an amince cewa yana tsoron Allah ba zai afka mata ba. Amma in ba wannan aminci, sai a raba su. Za a iya raba ɗaki in an ga ɗaki ma matsala ne, a raba gida. Wa saqata in ta'allaqa wa lam yatanajjaz bi talaq thalath. To shi wannan ziharin da yi sai rataya shi da abu lam yatanajjaz, abun da yake ba aiwatar da shi ba. Kamar in kin shiga wannan gida ke ka bayan uwata, ya liƙa wannan zihari da mai shiga mai gida ko? To aka ce wa saqata in ta'allaqa bi lam yatanajjaz bi talaq thalath. Bayan ya ce mata ka, ya rataya wani abu ziharin da wani abu wanda yake ba aiwatar da shi ba. To wannan ziharin saqata, ya sauka bi talaq thalath, in ya sake ta sake uku. Mutum ya ce matar shi, ya yi zihari da matar shi, amma da yi shi sai rataya shi da wani abun da yake bai auku ba. Kafin abun ya auku sai ya ce mata, sai kuma ya sake ta saki uku. Zihari na da ma'ana? Saƙat, ya faɗi. Eh.
Wannan abun ba za a iya musanta.
A mutum ne ya ce matar shi, kakki shiga, kakki je bikin ƙawarki, in kuma kika je ke kaman bayan uwarshi.
Ya rataye ziharin da me zuwa bukin ko? To kafin ma lokacin bukin ya zo, sai wani abu ya shiga kuma ya zo ya sake ta saki uku, ba'i ne. Kun ga ta rabu da zama matar shi ko? To wannan ziharin nan da yi mata ya faɗi. Au ta'akhkhara, koko abin da ya allaka shi ya koko shi sakin ya yi jinkiri, ka anti taliqun thalathan, a shi ziharin ne ya jinkiri. Wa anti alayya ka zahri ummi. Mutum ne ba ziharin ya fara ba, ziharin daga baya ya zo, ya ce ma matar shi anti taliq thalathan, ke kin saku saki uku, wa anti alayya ka zahri ummi, kuma ke a wurina ko a kaina kaman bayan mahaifiyata misali. Ya fara sakin ne saki uku kafin ya yi zihari. Ko? Ka ƙaulihi, in wasu an samu ta'khir ɗin nan, shi ma saqata, hukuncin su ɗaya. Hukuncin su ɗaya. Ka ƙaulihi li ghairi madkhulin biha, kaman wanda ba a shige ta ba, ya ce mata ita ma anti taliq wa anti alayya ka zahri ummi, kuma ke a wurina kaman bayan mahaifiyata. To dukan wayannan hukuncin ziharin ya faɗi, sakin ya auku amma hukuncin zihari ya faɗi. Me yasa aka ce ghayr madkhuli biha, wanda ba shige ta ba? Domin duk wanda suke matar da ba a shige ta ba, wani irin saki ne? Ba'ini ne ko raji'i? Ba'ini ba? To kenan ziharin da ya zo bayan saki ba'ini bai da mahalli, bai da isma da zai zama ta haramta. Saboda haka shi wannan ziharin ya faɗi. La in taqaddama aw sahaba. Amma in ziharin shine ya fara gabata kafin sakin, aw sahaba, koko ya zo daidai da saki a lokaci ɗaya suka zo tare. Ka in tazawwajtuki fa anti taliq thalathan wa anti alayya ka zahri ummi. Na farko dai in taqaddama, mutum ya ce ma matar shi cewa ya yi mata zihari, anti ka zahri ummi. Bayan ya haka kuma sai ya ce tallaqatuki thalathan. Wane ne ya gabata? Zihari ko? Sannan ya sake matar shi saki nawa? Uku ko? To bai halatta ya sake auren matan nan sai ta sake wani aure ko? To ta sake wani aure, miji ya sake ta, sai kuma ya sha'awan su dawo, sai sake auren wannan matan. To kafin ya kusance ta, wannan ziharin da ya kaddama kafin sakin ya dawo. Saboda haka sai ya yi kafaran zihari kuma kafin ya shafe ta, amma tana nan matar shi. In ya zama cewa taqaddama, bismillah. Aw sahaba, ko ya zo lokaci ɗaya, yaushe ke zuwa lokaci ɗaya? Shine kaman ya ce in tazawwajtuki, in na aure ki, fa anti taliqun thalathan wa anti alayya ka zahari ummi. Wannan bai aure ta ba tukunna. Ya ce ma mace in na aure ki, to ga sharaɗai guda biyu, ko ga abubuwa guda biyu, fa anti taliq thalathan, in na aure ki ke sakakkiya ce saki uku, aw wa anti, kuma haka nan ma ke kaman bayan mahaifiyata ce. Kun ga sun zo tare lokacin da zai aure ta, wayannan abubuwa guda biyu sun zo tare ko? Ba wanda ya riga wani, ba ziharin ya riga saki ba, ba saki ya riga zihari ba, tare suka zo. To yana aurenta, abubuwan nan biyu sun Sun same shi, ta saku saki uku. In ta sake wani aure, ta halatta gare shi domin saki uku, kuma ya dawo ya aure ta, to bai iya kusantan ta sai ya yi kafaran wannan zihari domin ya yi musahaba. Amma kamar na farko aka ce in abu ne wanda ya rataya shi, kuma in ya rataya shi ne ya sake ta uku, akwai bambanci. Wancan ya rataya ne, wannan kuma ya zo ne gaba ɗaya. Saboda haka nan hukuncin cewa ziharin bai lalace ba, zai dawo. Wa in urida alaihi nikahu imra'atin, in kuma aka kawo mishi mata, aka ce ga wata mata fa ta dace ku aure, aka gitta mishi, aka kawo mishi mata, ana ci mishi fulan tazawwaj min fulana, ka auri wance. Fa qala hiya ummi, hiya ummi, ai ita uwata ce. Fa ziharun, wannan zihari ne, wannan zihari ne. A'a, magana ce, amma Allah na sai ya saka fara magana kawai mutum ya yi hushi. Me yasa mutane suke zihari? Hushi, hushi da ila'i, hushi duk rantsuwa ne, amma shi Allah na kama mutane da abin da suke faɗa tsanani. Shi yasa muka ce maku duk wanda ya ci ya sake matar shi sake uku, ai kun ga a mazhab babu ma wani taraddudi. Wanda ce ma matar shi anti talik salatan, akwai wani taraddudi? Ta saku nawa? Ta saku uku, babu taraddudi. Dan maganan mutum ana kama shi da shi. Shi yasa masu cewa saki ɗaya ne gaskiya suna babban kuskure, suna babban kuskure. Su suna ganin cewa in hukunci bai zo kai tsaye ko babin hukunci ya taƙaita kawai daga abin da aka samu aka rawaito. A'a, bai taƙaita ba haka. Bayan Kur'ani da sunna ko hadisin da ya inganta, akwai kuma ƙiyas, akwai ƙaulu sahaba, wurinmu akwai amalu ahlul Madina, akwai al-istishab shine baratul asliya, akwai al-istihsan, akwai aqalla ma qil, akwai abubuwa da yawa da ake haɗawa a fitar da hukunci. Wannan hukuncin in ya auku lokacin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, wannan musulunci ne, wannan musulunci ne. Da yawa wasu za su rinka baku misali da wani abu irin wannan da ya faru lokacin mutane na gaba, sun ba da misali da shi akan wai su ma ya cancanta su ma su yi. Misali, jam'il mushaf. Kun san lokacin manzo Allah babu Qur'ani gashi nan mushaf ko? Sai su baku misali. To amma wa ya ce a naɗa ba, ba ya ce a haɗa shi ba Abubakar ba? Shi ma da zai ce a haɗa shi sai da ya taraddudi, zan yi abin da manzo Allah bai yi ba, sai da aka matsa mishi aka ce fito, sai ya yadda a yi. Duk abin da Abubakar ya yi, sahabbai suka yi ijma'i, musulunci ne. Duk abin da Umar ya yi, sahabbai suka yi ijma'i, musulunci ne. Kai karnil awwal wa thani wa thalith, duk abin da suka yi musulunci ne. Sannan in kun zo mun harhaɗu mun rarrabu a musulunci, mun rarrabu ko? To ba mu rabuwa akan abin da ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku suka yi. Duka bayansu ne mutane suka ƙirƙiro wani abu bayansu. Duk wata bid'a da za ka iya tunani ta raba musulmi, ƙirƙiro ta kai. Duk wata bid'a da za ta zo maka a kai, ƙirƙiro ta kai. Salatul Fatih duka duka bai fi shekara 300 ba. Bandiri shi kan shi Jelani bai fi karni na bakwai. Salatul tasbih, Ibn Taymiyyah yana cewa ba sai ka duba sanadinta ba. Hujjar da ya ce sallah ce an ruwaito ta da sanadinta da ifi, amma waɗansu malamai kullum su suna son wani abu sabo jadid, Na ɗaya, don wani duk lokacin da ga hanya mai kyau bai son ta, ya fi son hanya akwai ijaj, akwai kwane-kwane. Wani bai son abu straight, sai dai abu akwai mai. Sannan wani kuma yana son ya nuna a na zo da wani abu sabo. Wannan ɗabi'ar Yahud kenan. Saboda haka sai inganta abin da bai inganto ba. Ibn Taymiyyah yake cewa ya ishe ka cewa salatu tasbih ba sallah bace, cewa al'aimatul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi wa Ahmad, duk ba su santa ba, ba su santa ba. An ce maka raka'a ta yi fijir, raka'a biyu za ka yi ƙablar fijir, ya fi abin da ke cikin duniya ko lada. To balle sallan asuban, balle sauran nawafil. Wannan ita ce aƙalla zaman nafilar da kawai Fatiha ke karantawa. Yani maimakon ka tsaya kana yin salatu tasbih da ba a santa ba, ana ganin bid'anta, ana ganin bata inganta ba, wai kai dai to kai wanda aka sani mana. Eh? Kai wanda aka sani mana, kai ta yi wanda aka sani. Ko an ce maka ga haddi, fitina ce. Saboda haka wannan karni ɗaya, biyu, uku, wannan nan musulunci ya tsaya, ba mai iya ƙirƙiro wani abu sabo a musulunci banda su. Saboda haka duk mai bid'a ya duba bid'a shi, ya duba bid'a shi. In ba ta cikin karni na ɗaya, na biyu, na uku, shi ma aka ruwaito mana shi mutawatiran, yanda babu shakka cikin shi, ba musulunci yake yi ba, yana bauta wa kanshi da shaiɗan. Sannan ya fi muni, ya fi muni in wannan abun da bid'a da kake yi aka ce kuma bayan ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samo ta. Kun gane bambancin? Kun ga salatul tasbih ana jingina ta zuwa hadisi ne da ifi ko? To ta fi sauƙi akan abin da za a zo a jingina shi zuwa cewa an yi mafalki annabi ya kawo. Domin kana nufin annabi bai isar da manzanci ba kenan, bai isar ba. Wanda kuma ya shakka, shakka kawai, ba wai yaƙini ba, wanda ya shakkan cewa manzon Allah bai isar da manzanci ba, to wannan haza kufur, ya kafirta da Qur'ani. Balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. Wanda ya shakka. Kuma Aisha radiyallahu anha tace duk wanda ya ce akwai wani abu da annabi ya ɓoye, to lalle yayi wa Allah babbar ƙarya. Ba abin da ya ɓoye, ba abin da ya rage don wayansu. Kuma shine ma'anan manzanci, ya isar, ya isar da manzanci, shi ne zama manzo, bai rage wani abu ba, bai ƙara wani abu. Walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil, da annabi ya ƙara wani abu ma, la akhadna minhu bil yamin, da Allah ya kama shi. Baya da ikon ya ƙara, bai da ikon ya rage. Shine manzanci. Saboda haka babu dalili in ba jahilcin musulmi ba da son riyasa da son batar da mutane akan gaskiya, ba dalilin da musulmi za su rarrabu, babu shi. Qur'ani ya bayyana komai na haɗuwa, kuma ka riƙe abin da aka sani. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Ka riƙe abin da aka sani aka tabbatar. Misali, mun ba da salatu tasbih, mun ba da salloli raka'atay fijr da sauran nafiloli. Wannan an san su, ba mai musu a kansu. Wannan kuma ba a san shi ba. To me yasa zaka riƙe abin da ba a sani ba, ga wanda aka sani kuma kai ka bar shi? Ko wani abu ne mustahabbi sai ka fankama shi. Mustahabbi ne fa, ko da ka bar shi baka yi shi ba, ba abin da zai rage maka na musuluncinka, domin in baka yi wannan mustahabbin ba za ka yi wani. Amma a riƙe shi dam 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 har ya kawo faɗa tsakanin musulmi da rabuwan al'umma. Wannan ma duk abubuwa ne wanda yake bai halatta muna yin su ba.
Allah ya shirya da mu. Eh.
Yanzu magana saki uku nan, sai wani bawan Allah ya ce wa matar shi ya sake ta, sai ta ce saki nawa? Sai ya ce saki uku.
Ta saku.
To sai wasu malamai kuma suka ce ai saki ɗaya ne. Sai suka ci gaba da zama.
Eh.
Sai suka ci gaba da zama.
Eh.
To sai Allah ya mai rasuwa, za ta gaje shi?
Ba za ta gaje shi ba.
To sai ya zama to cewa wani wanda ya san da magana zai iya yin magana ko maslaha da ya shiru kawai?
Wane maslaha? Ya je kai kara. Ita ma ta sani kuma ta bi mijin nata akan ta san ya sake ta saki uku, domin ita ta tambaye shi fa.
Nawa?
Ya ce kuma uku. Ta sako saki uku, saki ba'i ne, ba za ta sake halatta ga wannan mutum ba sai ta yi wani aure. Kuma ta ci gaba da haka ba, kuma 'ya'yan da aka haifa bayan haka ma ba su da gado, domin zaman zina suke yi. Kuma su malaman nan su ji tsoron Allah masu irin wannan fatawa. Shi yasa kullum nake matsawa nake cewa ku tsaya akan mazhab. In dai sunna kake so, ka tsaya kan mazhab. Mazhab shine tawilin salaf. Tawilin salaf me mazhab? Bayanin abin da ake nufi. Ba ku ganin yanzu constitution na Najeriya, in an je kotu, kama an yi zaɓe, an yi wani abu, sai a ce constitution ya ce kaza. Ba ɗan jarida ne ko dan ka iya turanci shine zaka ce ga abin da constitution yake nufi ba. Akwai constitutional lawyers, lauyoyin constitution, su za su ce ga abin da constitution yake nufi. Ya'ani dokar da ɗan adam zai rubuta yana buƙatan kuma wa'yansu su ƙware wurin tafsirin abin da ɗan adam ya rubuta, balle kalamu rabbul alamin. Sannan rabbul alamin ɗin nan kuma shi ne ya ce a je a koyi fahimtar, ba wai kawai ya saukan mana Kur'ani ba. Ya ce kuma ku je ku yi fiƙihu, ku fahimce shi. So akwai fiƙihu. Saboda haka bai kamata su shigo muna da satahat da abubuwa wanda yake wayansu malamai bayyin sun yi kuskure. Ta yaya za mu gane sun yi kuskure? Domin sun rabu daga a'imma. Da wani ɗaya daga cikin a'imma ya faɗa, sai mu ce eh, kai kana kan mazhabin shi. Amma Abu Hanifa wa Malik wa Shafi wa Ahmad dukkansu sun ce wanda ya saki matar shi a zama ɗaya ta saku saki uku. To yaushe yau kai ɗalibul ilm, a kowane fanni ɗalibul ilm, ka zo cikin jama'a da kuma ake jahilci ka ce a wannan hukunci kuskure ne? Abin da kake garkuwanmu su ne malaman nan, kana wofintar da su, kana rusa su, kai la'anar su ne, kana la'anar su. Sannan wani fa'ida kake so ka samu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yanda ya irin wannan yana wasa da Qur'ani ne. Sai sahabban nan suka ga wasa da Qur'ani nan ya kamata a mishi hukunci cewa a zartar da aniyar shi don Allah ladabtar da mutane. Yau lokacin da saki yayi yawa akan dalilin da sahabbai ma suka ce a zartar da shi, wai yau kai malami ka ce a'a, wai su dawo. Allah ya shirya da mu.
Wani misali, mutumin da ya saki matar shi saki guda, amma sai ya ce mata, to in kika gaya ma wani na sake ki, to na ƙara miki da sakin ya zama uku.
Eh.
Saboda haka da ta gaya ma wani, sai shi kuma ya zo yana inkarin cewa amma sai wasu malamai suka ce da shi a'a, ai sakin farko ne za a tabbatar mai da shi, ba wancan wanda ya
A'a, na farko shine munjaz. Na farko ba ya ce ya sake ta ba, sai kuma zai ce mata in kika gaya wani na ƙara wani ko, to wannan shine mu'allaq. In ta gaya ma wani kuma shi ma ya hau. Eh, uku, ya ce in ta gaya ma wani nawa kuma?
Ya cika biyu, ya cika mata biyu.
Ya cika biyu. In tana faɗa ma wani shi kenan ta zama ba'ina.
Shi ne suka ce wa a wai wannan guda ɗin.
Su ne su waye wayannan? Wayannan fa ba ambatan su a musulunci. La yuzkaruna fil islam fi shay, ba ambatan su. Ka sani ne an ce ne mai ido ɗaya a garin makafi sai ya zama mai to.
To shine kawai kowa ya baje kolan shi don mutane ana cikin bala'in duhun jahilci. Kusan wani abu, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an je Makka, shine khalifan musulmai. Sai ya ji aka kawo mishi labarin wani mutum na cewa in Umar ya mutu, ni ga wanda zan ma mubaya'a. Sai ya gane kenan za a karya hanyar mubaya'a, domin wa amruhum shura bainahum ma razaqnahum yunfiqun. Shura ne, shine Qur'ani ya ce mulki shura, ayi shawarar musulmi, kowa ya ce ga wanda yake so, a ga wanda suka fi yawa. Da ya ji wannan magana, in Umar ya mutu zan je in mawani mubaya'a, Umar hankalin shi ya tashi, ya ce a tunda a Makka, a Arafa ne an taru duk kasan duk alhaji ya je, kowa na Arafa ko, ya ce bari ya shela ga yanda ake zaɓen shugaba. Abdurrahman bin Auf ya ce kai, mutanen nan akwai me kuke cire ru'a wa gauga, gama gari. Kallifa tabi'ai ne fa, tabi'ai, tabi'ai kuma sun je haji. Aka ce wa Umar, kakka yi magana a gama gari, in wa'annan tabi'an nan akwai gama gari a cikinsu, kai yau a Kaduna da Kano da Sokoto fa. Tun lokacin ka jira sai ka je Madina, darus sunna, darul fiqh, in kai magana sannan za a fahimce ta. Amma in kai a can, wani zai ɗauki wani ɓangaren maganan kai ya gabas da ita, wani ya yamma da ita, a juya maganan a ce Umar ya ce. Kun ga ilimi yana da ahlu. A duniya ma ya ka kare a duniya yanzu ka yi magana da 'yan jaridu ka ji ta can. Akwai wani shugaban ƙasa suka ruwaito wai ya ce shi yana tsammani ba zai kai ma ƙarshen wannan shekara ba, zai mutu. Shikenan sai Allah ya haɗa muka yi magana da shi, sai na ce ga shi abin da muka ji, ya ce wallahi ƙarya suke yi, ko maganar mutuwa bai yi ba. Ƙarya. To saboda haka ba kowa ne ke ɗaukan ilimi ba. To a irin wannan hali, don Allah za ka zo ka rusa garkuwar musulmi, ka nuna magabatanmu sun yi kuskure, wai kai ka fahimto wani abu, ka gane wani abu. Kuma babin ɓatar da mutane babin riwaya ne. Shi yasa Malik ya sauri ya kawo sunna, ya ce duk abin da za ka ruwaito an ce sai mun ga ana yi, mu gani a ƙasa ko? In ka ce ka yi kwangila, ka yi kwangila, ina take? A gani me? To shi ne Malik ya tsare sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a gani. Shi yasa Malik ya ce mace ba ta limanci, ko mata 1000 suka taru, sai dai kowa ta yi sallah ta kadai, ko su samu namiji ko da bawa ne ya musalla. Dan a ina aka ga aka yi, ina aka yi masallaci lokacin karnin awwal wa thani wa thalis, an yi masallaci an ca naɗa limamiya. To amma yanzu akwai wata mata a Ingila da America, wai sun je Libya, sun je Egypt, malamai sun ba su fatawa za su iya limanci. Wai me yasa? Akwai hadis Ummu Waraka, Abu Dawud wa ya rawaito, wai salla bi ahli baitiha. Me batar da su? Riwaya, riwaya. Shi yasa in kana son magani kullum bid'a shine man sabaqaka ala hadha, wai riga ka. Kun san Shafi'i duk da girman shi da jalalar shi da ilimin shi da wani abu, yayi wani hukunci. Wannan salati da ake wa Annabi a cikin sallah, shi kuma zama na nawa ke yi? Zaman ƙarshe ba? Shafi ya ce ana yin zama farko ma kuma wajibi. Sai aka ce ma Shafi'i, wannan maganan da kai, man sabaka ka ilaiha, shine hujjar da aka bashi. Wannan kuskure ne Shafi'i. Wa riga ka? Ba salaf.
Wannan kuma da Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Shafi ya ce adna Allah ta'ulu yakthur iyaluka, wannan yafi kusa ka auri mace ɗaya dan kai yaranka su kai iyalinka su yawa. Shi ma ahlul lugha suka ce ya Shafi'i, ma'a jalalatika, wannan lam yarid fi lugha arabiyya. Qala ya'ulu ma'ana yakthur al-iyal. A'a, zalika adna Allah ta'ulu, zalika adna Allah tajura. Ya fi kusa kakkai zalunci. In Shafi'i bai iya kawo, kuma shi cikin a'imma, afsahul a'imma, bai iya kawo ma'ana ɗaya cikin lugha arabiyya, bai iya kawo wani aiki wanda bai yi ba, ba a yi mai inkari ba. Malikiya suna da littattafai, akwai su musannafat rudud al shafi'iyya. Domin wannan babi na saba wa sunna, in an ce sunna aikin da ke makabata, amma ba za ka zarge shi ba domin shi ba imamu sunna ba ne. Sunna shine aikin da aka ga tabi'ai da tabi tabi'in suka tabi'ai, tabi'ai suka ga sahabbai ana yin shi, aikin da ake yi. Kun fahimta? Fahiyar ziharun ko wa tajibi bil aud. Duk lokacin da Allah ce thumma ya'uduna lima qalu ko, duk lokacin da mutum yayi zihari, yaushe ke wajaba kafaran, yaushe take wajaba? Bil aud, lokacin da ya dawo daga wannan zihari. Wa tatahattamu bil wat'i. In kuma mutum ya taki matar shi kafin yayi kafara, wannan ta tahattam ta zama wajibi dole, ko da matar ta mutu, ba maganan ma ya sake haɗuwa da ita, ta riga ta mutu, ko wani ya aure ta, ya sake wani aure, ya yi zihari bai kafara ba, ya take ta, to wannan kafara wajibi ta zama tilas, ta zama ma bashi akan shi, dole sai ya yi ta. Amma yaushe take wajaba? Lokacin da ya niyan ya sake takin matar shi. Wa tajibu bil audi wa la tujazza qablahu. Haka ne ya sake maimaitawa, wannan kafara tana wajaba in ya niyyar dawo ma matar shi, wala tujzu qablahu. To wannan shi da ya zihari da matar shi, an cika zahari ummi, ya yi zihari da matar shi, Allah ya ce ya kafara. Yaushe zai kafara? Tana wajaba lokacin da ya niyan dawo wa matar, kada ya dawo mata, kamar yadda ake kabla ya tamasa, kafin ya sake shafin ta, to sai kafara. To amma me shi bai ma tunanin dawo mata, bai tunanin dawo mata, sai ya ce amma bari ya yi kafara ya ajiye spiya, ran da zai dawo yana da kafara shi ya riga ko kafin ya niyyar dawowa ya yi kafara. In ta azumin wata 2 ne, domin bai da bai wadda zai yanta, ko ya ciyar da miskinai 60 ko, amma ya yi wannan kafara kafin ya yi niyyar dawowa, to yaki maza, ran da ya niyyar dawowa sai ya sake. Shi ne ƙablahu wala yujzi, bai wadatar da shi. Wa hal huwa al-azmu? To shi wannan auda ɗin nan menene auda shar'an? Shin hal huwa azm mutum ya kudiri alal wat, ya kudiri a zuciyar shi cewa zai taki matar shi, shine audan ake nufi? Thumma ta'uduna aw thumma ya'uduna aw ma'al imsak, koko yana nufin ya dawo ya taki matan shi kuma ya riƙe matan su ci gaba da zaman aure? Ta'awila ne wannan cikin Mudawwana, akwai ta'awili guda biyu.
Wannan gaban tawila ne nan wa khilafin nan da aka maimaita kuma da
A'a, bayan wannan kuma akwai wani khilaf, wani fila a cikin mazhab. In kun duba sharhin ma, ko mu tsaya nan kawai?
Nan za mu kwana.
To sai mu tashi akan wa khilafu. Eh.
Ya yi zahari da shigar matar shi kuma shi ya hau. To ana nan Sai aka sai da gidan, aka rusa shi, aka gina wani sabo. To har yanzu ziharin na nan?
A'a, ya yi shi ne ya ce in kin shiga gidan wance, ko in kin shiga gidan makwabta mu eh?
In ta shiga wannan gidan.
O, in ta shiga wannan gidan, to ba ruwan sharaɗin da wake cikin gidan. A maganan akwai wanda ke ya rataye da wanda ke ciki. In kin shiga wannan gidan, to ke kaza ko? To ba maganan cewa wake cikin gidan. Eh. Ko aka rusa aka yi wani sabo? To wancan ya rushe yayi. Wannan sabo ne. Sai dai amma da ya ce in kika shiga gidan nan da yake maƙwabtaka da mu, da in kin shiga wannan gidan da ke maƙwabtaka da mu, matukan akwai gida wurin. In yayi dai maganan da ya nuna haka, sharaɗin mutum da ya dai magana shi.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan baiwa Allah, malam, ta ce tana da tambaya. Ta ce, malam, ni ce nike da ƙawa, kuma wannan ƙawar informer ce ta masu garkuwa da mutane.
Subhanallah.
Ta ce, shin malam, idan na yanke hulɗa da ita, shin ina da laifi a gurin Allah?
Ai ya wajibi ne ki yanke hulɗa gaba ɗaya, ba ma ki yanke hulɗa ba, ki kai wa hukuma ƙara. Ki kai ma hukuma ƙara, ba annamimanci ba ne.
Tambayar ta ta biyu ta ce, malam, idan mutum yana da ƙawa sai ya kasance ƙawar munafaka ce, annamimiya ce, ya ce, ta ce ita ma idan mutum ya yanke daga gare ta, shin shi ma akwai laifi ko kuwa? Ta ce Allah ya ƙara ma da lafiya.
Na farko ta yi mata nasiha, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi, ta mata nasiha, ta ba annamimanci, ta gyara muna ita, in ta ƙi sai ta hijira, domin fasiki hijiran shi ake yi. Abinda za ku gane, mai tambayan nan da hakuna dariya ko, wallahi iyakan imanin gaskiyan tambaya ce, amma zai nuna maka halin da mu musulmai muka ciki. Duk yadda kuke tsammani akwai ilimin nan fa babu shi. Kamar yadda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce za a ɗauke ilimi a saukar da jahilci. Mafi yawa, mafi yawa ayyukan mutane jahilci ne. Ba a ma gwada shi da shari'a, ba a ma san shi ba. Sannan bayan ilimin kuma abin da muke wahala shine tarbiyya. Tarbiyya. Tarbiyya ta yi wahala, domin hanyoyin tarbiyya ɗin ne suka yi ƙaranci. Ina kuke ake nuna malamin makaranta yana neman matar aure, ko? Malami ne fa yake neman mata aure. Shi mai tarbiyyan shi ne mai ɓatawa. To ina za a je a samu? Kuma mutane matukan baka musu tarbiyya ba, ana nan cikin wahala. Ba ilimin kaɗai ba, har da tarbiyya. Saboda haka malamai su dage na wurin tarbiyyantar da mutane, nuna musu abin da ya dace, karantar da su ilimi. Ɗazun nan da aka yi muna, Malam Isa Darkake yana ma mutane yanda ake sallah. Ko ba haka ba? Kuna tsammani kowa ya sani? Sallah fa nan da muke yi. Cewa in zama na biyu kai zama ka ƙara tahiyya, in za ka tashi biyu na ƙarshe sai ka miƙe tsaye sannan ka ce Allahu Akbar. Sannan kuma duk motsin da za ka yi, lokacin da kake motsin ne kake kabbara, ba sai ka ƙare ba, ka ƙare sujada sannan ka ce Allahu Akbar. Irin wayannan abubuwa na sallama mutane ba su sani ba. Sallama shi ma mutane ba su iya sallama ba. To walle abubuwa wanda yake na gyara sallah ta ɓaci. Saboda haka mu dawo ma fiqihun nan, alal aƙalle ko baka ji daɗin duniya ba, la'alla insha Allah mu ji daɗin lahira.
Insha Allah.
Amma kada yi biyu babu. Mu ga shi nan mun sha wahala nan kuma.
A je sallah ba kyau, azumi ba kyau. Eh? Wani na tambaya. Wa yake tambaya? Malam Usama. Eh.
Karatu nake so a jawo hankali inda ya ce wa wajaba in harmatun rafu'a lil hakim.
Eh.
Yanzu za ka samu cewa mace tana cikin cutarwa, mijin yana cutar, amma fa wani uwa da iyaye za su yi haƙuri, ya haƙuri, haka kuma ba daidai ba.
Wallahi kamar ka sani jiya jiyan nan aka samu haka.
Wannan ya kamata sai a gane rashin zuwa kotu shine maslaha a
A'a, duk macen da take cikin matsatsi, to amma matsalar kuma kamar yadda muka ce malami yana zina da malama, yanzu ɗaliba, to kotu ma haka matsalar. Kotu abu za a yanke shi ga gaskiya nan dare kamar dare da rana, amma za a dinga jayayya ta abubuwa ka rasa, sai ka ji an ce ai shi wancan ya ba alkali wani abu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
Amin. Amin.
وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.